A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa da tsadar rayuwa yayin da kayan masarufi ya yi tashin gwauron zabi. Sannan darajar kuɗin ƙasar Naira ke ci gaba da mummunar faɗuwa. Mun tattauna da wani masanin tattalin arziki akan dalilan da suka sa kuɗin Najeriya Naira ke ci gaba da faɗuwa da kuma hanyoyin da suka kamata a bi domin ceto tattalin arzikin ƙasar. Sannan yayin da gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da kwamitin nazarin albashin ma'aikata, shin ko ƙara ma'aikata albashin zai rage wa mutane raɗaɗin tsadar rayuwa da suke ciki? Muna ɗauke da ƙarin bayani. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba halin matsin rayuwa da ake ciki ne a Najeriya sakamakon ci gaba da samun mummunar faduwar darajar kuɗin ƙasar Naira. A wani lamari da ba a taɓa ganin irinsa ba, darajar Naira ta yi mummunar raguwa a baya-bayan nan, inda a makon da ya gabata aka riƙa canza dala Amurka guda akan sama da naira 1,500. Ci gaba da faduwar darajar naira ɗin ya haifar da mummunar tsadar kayan masarufi, inda har ta kai ga mutane da dama ba sa iya sayan abinci a wasu wuraren. A farkon makon nan, ɗaruruwan mutane ne suka fita zanga-zanga a Minna, babban birnin jihar Niger, domin nuna damuwarsu da tsadar rayuwa. A jihar Kano ma masu kasuwancin gurasa sun yi zanga-zanga a kan tsadar kayan da suka yi a ƙasar. Majalisar Dokokin Najeriya dai ta gayyaci jami'an babban bankin ƙasar da wasu masu jan ragamar tattalin arzikin ƙasar domin neman mafita daga halin da ake ciki. A game da wannan lamari mun tattauna da Dr. Ahmad Adamu, wani masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Nile da ke Abuja. Amma kafin mu je ga tattaunawar tamu da shi, bari mu leƙa Kano inda Baraka Bashir ta jiyo mana yadda mutane ke rayuwa a cikin wannan yanayi.
Domin an ɗauko 'yan Najeriya ne daga cikin inuwa aka ajiye su a rana da sunan za a taimaka musu. Mu da muke zaune a inuwa sai aka ce mana za a yi mana za a janye tallafi don a taimaka mana. To wannan tallafe-tallafen da aka janye mana duk ya jefa mu a cikin wani irin rayuwa mai tsanani, wanda komai yanzu ruwa ma a gida ya ishi mutum, ruwan da mutum zai sha a gidansa, banda kuɗin magani, banda kuɗin abinci, banda komai dai ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa ba ta da daɗi yanzu a Najeriya gabaki ɗaya.
Ma'aikaci in ka lissafa abin da ake bashi yanzu bai wuce sai biredin da zai ci a gidansa ba. Koma bayan da aka yi a wannan yanayi da ake ciki, sai dai a ce Allah ya kawo mana ɗauki. Wanda suke magidanta suna fama, kuɗin makarantar yara, kuɗin littattafai, kuɗin gashi nan dai abubuwa, an ka lissafa irin yanayin da ake ciki a rayuwa, to gaskiya sai dai a ce Allah ya kawo ɗauki. Mutane na cikin yanayi, akwai buƙatar hukumomi da musamman gwamnati su yi nazari su lalubo mafita bisa ga yanayin da al'umma suke ciki.
Ai ba a samun abin da ake riga ake samu. Kawai yanzu lamari ya riga ya zama da kawai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma maganar samun kuɗi ba a yi. Sai dai gashi nan ana ta tafiya dan saboda lamarin duk ya riga ya canja. Da abin da ake siye, masara ce, dawa ce, da shinkafar duk ga ta nan. Yanzu shinkafa, yanzu dawa niƙaƙƙiya yanzu 1,500 ce kwano ɗaya. Haka ake siyarwa, 1,500 shine kwano ɗaya. Ai ba ta kai da 1,000 ba ma.
Muna roƙon 'yan majalisunmu da gwamnoninmu da majalisar tarayya da jiha da sanatoci su tsaya su duba ko a albashinsu ne su sauƙaƙa wa talakawa matsin halin rayuwa da.
Ban taɓa ganin zamani irin wannan ba. Na shekara kusan 27 a rayuwata ina neman kuɗi, amma ban taɓa ganin tsadar rayuwa da aka tsinci kai irin wannan ba. A yanzu haka ka fito yau, ni kamar ni da nake sana'ar mai, yau idan ka je ka sai da mai naira 41,000, gobe fa 43 za ka yi magana. Sai abin ya dinga baka tsoro. To wannan wani yanayi aka tunkara, kuma shugabanninmu wani irin adalci suka sa wa al'umma a gaba? A'a, laifin daga mu ne, daga shugabanninmu ne, a'a, control ɗin Na shugabanni ne? Menene matsalar haka ne?
To yanzu bari mu je ga tattaunawar da muka yi da Dr. Ahmad Adamu na Jami'ar Nile da ke Abuja, inda muka fara da tambayar shi, shin me yasa darajar Naira ke ci gaba da faɗuwa ba ƙaƙƙautawa haka?
To, faɗuwar darajar Naira a kasuwar kuɗaɗe tana da alaƙa da yadda 'yan Najeriya suka fi fifita kuɗaɗen ƙasashen waje, musamman ma dalar Afirka, musamman ma dalar Amurka, da kuma guje ma ita naira ɗin. Duk ƙasar da take da kuɗi amma kuma 'yan ƙasar suke guje ma wannan kuɗin ƙasar, to wannan kuɗin ƙasar dole ne ya durƙushe. Sai kasance yanzu kowa so yake ya kasance yana da dala maimakon naira, kuma a gida Najeriya. Ga mu ba ƙasar Amurka ba, amma 'yan Najeriya sun fi son kuɗin Amurka, ba su son kuɗin ƙasarsu. Sai kasance har ga mutanen da suke riƙe da dala sun fi yawan, suna riƙe da adadin kuɗin, suna riƙe da adadin dalar da tafi adadin yawan dalar da ke da akwai a cikin bankuna ko kuma tsarin gwamnati. Ma'ana kenan mutane ɗaiɗaiku da suke riƙe da dala sun fi ma gwamnati adadin yawan dalar da suke riƙe da ita fiye da gwamnati. So wannan shi ke kawo wato ƙarancin ita dala a bankuna da kuma tsarin gwamnati, saboda mutane suke da mallakar dalolin fiye da ma tsarin gwamnati da kuma bankuna. Sai kasance mutane idan har mutum yana da naira ya kwamace ya maida ta zuwa dala domin ya aje ta, saboda duk lokacin da naira ta kwana ɗaya to tana rage daraja, kuma duk lokacin da dala ta yi kwana ɗaya tana ƙara daraja. So mutane da suke da kuɗi da yawa sai suka kwambace su mai da kuɗin nan zuwa dala, saboda duk lokacin da dala ta kwana tana ƙara daraja. So irin wannan abubuwan ne yasa ita naira take rage daraja idan aka kwatanta ta da sauran kuɗaɗen ƙasashen waje, wanda in kai la'akari yanzu kamar yadda ake saida ta a kasuwar bayan fage, ana saida kowace dala naira 1,400 ko abin da ya fi haka. Wanda in kai tariya baya a shekaru 9 ko kuma sha ko 20 da suka wuce, in ka duba tun daga shekara ta 2006 ana sayan dala akan naira 131. Shekara 9 bayan wannan ana sayan dala naira 280. Shekara 9 bayan shekara ta 2015 kenan zuwa yanzu, yanzu kaga ana saida ta naira 1,400. Wanda kaga faɗuwa ne da ya kai faduwar darajar naira da ta yi a cikin wannan shekaru 9 da ya kai har faduwar naira 1,120, ma'ana da so kashi 400, kashi 400 bisa ɗari kenan na faduwar darajar naira. So haka za ta ci gaba da faruwa in dai har ba a sauya yanayin yadda ake gudanar da ayyuka da ko kuma tattalin arzikin Najeriya da yadda mutane suka fi fifita kuɗaɗen ƙasashen waje fiye da kudadensu, wanda kuma hakan shi ke sa mutane yanzu suna buƙatar kuɗaɗen ƙasashen waje domin su aje darajar kuɗinsu, wanda bature ke ce ma store of value. Ana buƙatar dala ne saboda a aje darajar kuɗin da kake ajiyewa da shi, wanda shi ke ƙara sa buƙatar dala, wanda shi ke sa dala kullum take ƙara tsada kuma take ƙaranci. Masu dalar ma za su je su ɓoye, ba za su kawo a kasuwa ba, saboda so suke su aje ta domin ta ƙara daraja, domin su zo su saida ta su ci riba. Sannan abu na biyu shine rashin samar da abubuwa zuwa ƙasashen waje. Saboda ita dala za ka same ta ne ta hanyar samar da abu. Idan ka yi production ka kai ƙasashen waje, za a baka kuɗin ƙasashen waje. Idan ka shigo da shi Najeriya, to kaga kenan ka ƙara yawan dala. Idan yawa dala ta ƙara yawa, to daraja za ta faɗo, naira ta ƙara daraja. So amma kuma samar da abubuwan da muke yi ya yi ƙasa. Ko man fetur ɗin da yake ba mu mafi fifikon dalar da muke shigowa da shi, shi ma adadin man fetur ɗin da muke samarwa da shi ya yi ƙasa. Wanda kota ɗin da ma OPEC ta ba mu, ba mu samar da adadin yawan man fetur ɗin da aka ba mu damar mu samar. So wannan na rage mana adadin yawan dalar da muke da su. Sannan sabon tsarin da shi shugaba Tinubu ya kawo na rage ko kuma durƙusa darajar naira, ita ma ta ƙara jawo wannan matsala na durƙushewar naira. Gwamnati ita kanta ba ta da isassun dalar da za ta iya biya buƙatar 'yan Najeriya, saboda kullum Najeriya muna shigowa da abubuwa da ƙasashen waje.
Kuma abubuwan da muke fitarwa sun yi ƙasa. So duk lokacin da abin da muke shigowa da shi ya yi yawa ya fi abin da muke samarwa, to dole ne kuɗin ƙasar mu ta yi ƙasa. Sai ga cewa yanzu dala da ake buƙata ma 'yan Najeriya babu ita a Najeriya. Hatta kai ga yanzu sai an yi smuggling ɗin dala, za a sa ta a dala, za a sa ta a cikin jaka a shigo da ita Najeriya domin a yi irin wannan kasuwanci na shi. To kaga kenan Najeriya ba ta da ƙarfin tattalin arzikin da za ta kawo wa kanta dala ta hanyar cinikayya, kila ma sai an yi smuggling ɗinta an shigo da ita Najeriya. So wannan abubuwan su ne abubuwan da suka taru suka durƙusa da naira. Na farko shine halayyar mutane, fifita son kan mutum fiye da kishin ƙasa, da kuma rashin samar da abubuwa zuwa ƙasashen waje, wanda shi yasa har yanzu ake da fama da shi haihawan farashin kayan masarufi da talauci da yunwa da rashin lafiya da mace-mace, da mutane suka zama abin da bature ke ce ma desperate, ɓacin rai da baƙin rai da tsananin damuwa wanda mutane suke ciki, wanda idan har wani abubuwan suka taru a lokaci ɗaya, su wannan babbar illa ce wanda take barazana ga zaman lafiyan a ƙasa baki ɗaya.
To za mu sake komawa ga Dr. Ahmad Adamu gaba a cikin shirin. Amma yanzu bari mu duba yadda tsadar rayuwa a Najeriya take shafar masu ƙananan sana'o'i. Ilyasu Kasimu a Jos ya tattauna da wasu masu irin waɗannan sana'o'i, ga kuma rahotonsa.
Malam Zakari ya kwashe sama da shekaru 10 yana gudanar da masana'antarsa ta buga takardu cikin kwanciyar hankali. Amma tun da darajar Naira ta cimma faɗuwa bi da bi cikin 'yan shekarun nan, masana'antar ta ke fuskantar ƙalubale iri-iri.
Wannan shagon inda ka zo shekaru da suka gabata, in ka ga ɗan adam inda ka san kasuwa ka ake shiga a fita. Amma yanzu tsabar tsadan material na kayan aiki, mai especially takarda, ka ga wannan takarda haka. To muna amfani da A4 paper ne, kwalinta dama da muke siya ana samun rim guda biyar ne a cikinta. To lokacin mukan siya ta 350, amma yau paper rim ɗaya naira 4,000 ne. Aikin ya shigo ɗaya, kafin ma wani aikin ya zo ka cinye kuɗin. Kaga kamfanin nan da ina da yara guda 20 ne. Amma yanzu tsabar saboda rashin aikin ma a cikin shagon nan ba ka iya biyan ɗan abin da kake ba su a ƙarshen wata ba. So yaran da yawancinsu ma sun tattafi sun nemi wani abin.
Ita ma Malama Lami mai sana'ar sai da abinci, wannan matsala ta hauhawan farashin dala ta shafe ta.
Tsadan wannan dalan ya shafe ni saboda yanda da muna saya abinci, kayan dafuwa, man gyaɗa, shinkafa, wake da su semo, gari, everything ba kamar na da ba ne. Last year wannan dafuwan da zan iya yi yanda ina yi yanzu, zan iya samu riba a rana watakila 3,000. Amma yanzu da kyan samu 1,000.
Haka zalika Malam Yusuf mai sana'ar fesa fentin mota, shi ma wannan matsala bata bar shi ba.
Saboda abubuwan da duk da muke siyan su a ƙaramin kuɗi na ayyukanmu na siyan material, abin da da kake siyan shi 3,000, 2,000, yanzu ka je za a ninka kuɗin shi ne. Ninkin ma ba ninki ɗaya ba, za a ninka biyu ne zuwa uku. Su ma kowane lokaci da mun je mun musu ɗan ƙorafi, mun ce musu su kullum ba sa zuwa siyo kaya sai dai su ƙara mana kuɗi, za su ce ai suna zuwa siyo kaya da dola ne, dola ya tashi ya tashi.
Ko haƙon da babban bankin ƙasar CBN yake yi na ganin shawo kan lamarin ƙarancin dalolin da kuma bunƙasa darajar nairar zai cimma ruwa har ya ceto waɗannan masana'antu cikin lokaci? Daga Jos a Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Ghana na daga cikin jerin ƙasashe a faɗin duniya.
Madalla, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan birnin Washington DC. Ganin halin matsi da ake ciki a Najeriya, ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar sun buƙaci gwamnati da ta hanzarta ƙara yawan albashi mafi ƙaranci don rage musu raɗaɗin tashin farashin kaya. A cikin makon da ya gabata ne gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani kwamiti don nazarin buƙatar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙara yawan albashi mafi ƙaranci a ƙasar. Da farko dai ƙungiyoyin ƙwadagon suna son ganin an ƙara albashi mafi ƙaranci ne daga naira 30,000 zuwa naira 200,000. To sai dai yayin da al'amuran tattalin arziki suka ƙara lalacewa, yanzu ƙungiyoyin suna son ƙarin ya kai naira 400,000 ne. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoto daga Abuja.
Ma'aikata masu zuwa wuraren aiki a kowace rana suna daga cikin waɗanda suka fi ji a jikinsu yayin da rayuwa ke ƙara tsananta a Najeriya. Alƙalman hukumar ƙididdiga ta ƙasar sun nuna a halin yanzu hauhawar farashin kaya a ƙasar ya kai kashi 28 cikin 100, lamarin da ya sa farashin akasarin kaya a kasuwanni ya ruɓanya sau fiye da uku a cikin shekaru 4 da suka gabata. Munin lamarin a yanzu ya sa ƙungiyoyin ƙwadago suke neman gwamnati ta riƙa biyan ma'aikata albashi mafi ƙaranci kimanin naira 400,000.
Idan kana biyan ma'aikacin tsaro kuɗin da ya kamata ka biya shi, ya san cewa albashinsa zai iya sama 'ya'yansa makaranta mai kyau, ya san zai samu abinci a gidansa, iyalinsa su ci. Me yasa zai damu da naira 5, naira 20 da zai karɓa? A yanzu abun da muka fahimta shine wannan shine kwatankwacin abun da zai iya sa ƙaramin ma'aikaci ya biya buƙatarsa.
A 'yan kwanakin nan gwamnatin Najeriya ta kaddamar da kwamitin da zai duba batun ƙara albashin ma'aikata, sai dai wasu na ganin akwai babban ƙalubale domin dududu ma'aikatan gwamnatin tarayya ba su wuce 720,000 ba a ƙasar da ke da mutane kimanin miliyan 200. Duk da haka amma wasu ma'aikatan gwamnati na fatan ganin shawarar da ƙungiyoyin ƙwadagon suka bayar ta tabbata.
Da albashi na da yake kai ni kamar maybe sati 3 a cikin wata, yanzu bai kai ni sati ɗaya. Idan aka biya albashi na tura ma iyalina, dan ni iyalina suna Kaduna, ni ina nan Abuja. Abin da ake bani a yanzu, in aka yi albashi a yau, abin da nake ɗauka a yanzu baya kwana 10. Sauran ragowar kwanakin sai dai ko in ci bashi ko kuma in dai san wasu hanyoyin da zan bi in samu in surviving wannan sauran kwanakin. To ƙarin albashin gaskiya zai encouraging.
Akwai damuwoyi duka a Najeriya, mutane suna shan wahala, akwai wahala a Najeriya. So in NLC sun they are able to succeed a implementing wannan proposal da sun proposal na increase minimum wage, I think zai taimako sosai.
Yayin da gwamnati ta kaddamar da kwamitin nazarin sabon albashi mafi karanci, abin jira a gani shine tabbatuwar al'amarin. A shekarun baya an yi ta kai ruwa rana tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago a game da ƙarin albashin ma'aikata, kuma ko da aka amince da naira 30,000 a matsayin albashi mafi karanci a shekarar 2019, har yanzu akwai gwamnatoci da dama da ma'aikatu da ba su kaddamar da albashin na 30,000 ba. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.
Shin ko yaya masana suke kallon wannan yunkuri na neman ƙara albashin ma'aikata a daidai lokacin da farashin kaya ke ƙara tashi? Tambayar da muka sake yi wa Dr. Ahmad Adamu kenan, masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Nile da ke Abuja.
Wato duk lokacin da aka ƙara albashi mafi ƙaranci, aka ƙara mishi yawa, yana ƙara ma su al'umma ƙwarin gwiwan sayan kayayyaki a farashi na sama. An samu haihawan farashi kuma ka ƙara mutane kuɗaɗen shiga, so kenan a wannan farashi na saman al'umma za su ci gaba da sayan shi a wannan farashi na wanda ya sama, so wanda kuma shi ke ƙara daidaita farashin nan na kayayyaki a sama. So kamar yadda tattalin arziki muke magana cewa idan har mutane ba su iya sayan abu, so farashi yana iya yiwuwa ƙasa. Kai ne ka kasa abu, mutane ba su zo sun saya ba, to kaga me za ka yi? Sai ka karya farashi. Amma ka ƙara farashi sama, sai mutane kuma suka zo suna saya, to kaga kenan za su iya saya, so sai ka bar shi a saman shi yanda yake. So abinda kuma za ka ga cewa ka ƙara mutane kuɗi, kuɗin albashinsu, amma kuma bai yi musu tasiri a rayuwa ba, saboda dama ka ƙara musu albashi ne saboda an samu haihuwan farashi. Haihuwan farashi kuma ya cinye kuɗin da ka ƙara musu. So ka kenan suna nan inda suke. So abin da ya kamata a yi shine ya za a daƙile shi wani haihuwan farashin da kuɗin zaka kashe ka ƙara mutane Albashi mafi karanci, ka yi amfani da shi wurin rage shi wannan hawan farashi ta hanyar samar da abubuwan da kake shigowa da shi da ƙasashen waje, da samar da yanayin da mutane su yi kasuwanci da za a yi fitar da abubuwa zuwa ƙasashen waje.
Sai kuma wasanni. Yayin da ƙasashen Afirka ke ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar AFCON a Ivory Coast, wata ƙaramar gasa ta kwaikwayon AFCON tana gudana a birnin Jos na Najeriya. Ƙungiyoyi 24 ne suke fafatawa a gasar ta kwaikwayon AFCON a Jos, inda ƙungiyoyin suke amfani da sunayen ƙasashen Afirka, musamman waɗanda suke cikin gasar ta gaske da ke gudana a Ivory Coast ɗin. Ana shirya gasar kwaikwayon AFCON ɗin ne a Jos da nufin kawo haɗin kai a tsakanin al'ummomi a jihar Filato. Ilyasu Kasum ya aiko mana da wannan rahoton.
Ɗan wasan Jamhuriyar Benin kenan ya shirma ƙwallo cikin fili, inda 'yan uwansa ke gwagwarmaya da abokan hamayyarsu na ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan shine gasar kwaikwayo ta cin kofin Afirka da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na unguwanni suka shirya a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Dama mun sa shi Jos Mock Nations Cup. So mun sa shi ne saboda ana amfani da sunayen ƙasashe na Afirka. For instance, kamar yau inda suka yi match, akwai SB United, su ne Nigeria. Akwai su Arsenal Academy, su ne Benin Republic. As you can see, ga flags ɗin kowane country, dan ba wani team da zai buga ma without yayi flag na wannan country da yake biyarin sunansu. Har akwai lokacin da muke amfani da dole sai kun sa color jersey na wannan country din. Saboda glamour din abun yana tsayawa sosai haka muka yi.
Wannan gasa an fara ta ne tare da babban gasar cin kofin nahiyar Afirka da yanzu ke gudana a ƙasar Cote d'Ivoire.
Roughly 25 to 30 years yanzu da ake wannan competition. Since around 92 aka fara buga Nations Cup, 92, 93 ana buga Nations Cup.
Dan tuma mu ma muna buga kafin mu zama coaches a yanzu. Because amfanin buga wannan, yanda da Nations Cup yake jawo kan mutane. So we just do this for remembrance of the Nations Cup.
Kuma shi wannan tournament ba wai sabon tournament ba ne, tun kafin a haife mu iyayenmu sun bubbuga, mun an haife mu kuma muna jin labarin Nation Cup, Nation Cup. Gashi har ya kai mu ma mun zo mun buga, kuma yanzu muna bugawa kuma da ƙannenmu.
Bambancin dai kaɗan ne, ba wani abun nan ba ne. Yadda kowane shekara yadda suke bugawa, mu ma muke ƙoƙarin mu ma mu san namu ya zamanto muna tafiya daidai da su zuwa lokacin da za su buga final, mu ma ya zamanto a day before final ɗinsu mu ma mu buga final ɗinmu yau, washe gari su ma sai su buga nasu.
Wasan ƙwallon ƙafa musamman na matakin unguwanni, wato grassroots football, ya samu karɓuwa a Jos kamar a wasu sassan Najeriya da ma Afirka.
Da a lokacinmu in kana grassroots ƙoƙari kake ga ka buga Nigeria League. Yanzu kuma zuwan wannan academy din, kowa yana ƙoƙari ne ga ya je Europe. So automatically za ga yaro shi kawai bai damu ya buga Nigeria League din ba. Kuma ya kamata a ce ka buga Nigeria League ne, ka goge, ka dan samu experience kafin ka tafi waje. To amma yanzu yaro da ya iga kawai su ga cewa kawai an zo scouting kawai ɗauke sun tafi kasan waje.
Ba wani dan ball ɗin da bai buga grassroots ba. So shi yasa mu ba mu yadda competition ɗin ya daina ba. Muna yin shi annually, kowane end of shekara, kamar November, December, don a yi final ɗin zuwa January. Shine yanzu muke ciki.
Duk da ƙalubalen da ƙwallon ƙafa na unguwanni, wato grassroots football ɗin yake fuskanta, hakan bai hana masu shirya wannan gasa su ƙasa a gwiwa ba wajen dagewa da shirya wannan gasa na cin kofin na Afirka. Amma a Jos, daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Slippers ya kasance takalmin da mutane da dama suka fi son amfani da shi, wanda akasari aka fi haɗawa da roba, kuma ba wuya yake lalacewa, sannan ba a cika zubar da shi a inda ya dace ba. Miliyoyin slippers ne suke karewa a teku da magudanan ruwa da kuma bola kusan a duk ƙasashen duniya. Wani kamfani da ke ƙasar Kenya ya gano wata hanya ta sake sarrafa irin waɗannan takalma na slippers. Maryama Diallo ta ziyarci wani rumbun kamfani a Karen, ga kuma fassarar rahotonta.
Dubban ɗaruruwan takalman silifas da aka gama amfani da su aka zubar suna isa kamfanin Ocean Sole da ke Kenya. Joe Makuremba yana aiki da kamfanin kusan shekaru 10.
Ocean Sole was founded on the premise of cleaning our oceans and waterways, at the same time employing lots of artists from that communities here in Kenya.
Kamfanin Ocean Sole an kafa shi ne a bisa tsarin tsabtace tekunanmu da magudanan ruwa, a lokaci guda kuma yana samar da ayyukan yi da masu fasaha da yawa a nan Kenya. Ya ce suna samun silifas ɗin ne bayan tsabtace gaɓar teku a kowane mako da magudanan ruwa da sauran wuraren zubar da bola. Suna auna nauyin kayan kuma suna biyan masu tarawa kusan senti 18 a kowane kilogram. Sa'annan suna wanke takalman silifas ɗin ɗaya bayan ɗaya kafin a fara yanka don haɗa abubuwa.
The next stage for our smaller and medium sculptures, we have a die machine that will punch out a template of a giraffe or a lion or a rhino.
Mataki na gaba wajen haɗa ƙanana da matsakaitan abubuwa, muna da wani inji da yake huda takalman ya fitar da surar raƙumin daji ko zaki ko karkanda.
Those templates are joined together with glue, then carved out into that respective animal.
Waɗannan samfuran an haɗa su ne inda aka yi amfani da gam don haɗa su tare. Domin sassaƙa manyan abubuwa, kamfanin yana amfani da ƙarin wasu kayan.
Our biggest sculptures on the inside, they use the polyester material.
Dabbobi mafi girma da muke sassaƙawa muna amfani ne da wani abu mai kama da soso wanda kamfanonin da ke jigilar kwantena ta jiragen ruwa ke amfani da su don ba da kariya.
This stuff from shipping companies, they use them as insulation. When they get worn out, they throw them away. So the inside of the bigger pieces is this material carved out into the shape of a giraffe or an elephant, then padded with the flip-flops.
Suna zubar da su in sun gama amfani da su, su ne muke sanyawa daga cikin abubuwa da muke sassaƙawa kamar raƙumin dawa ko giwa, sannan sai mu ƙawata wajensu da takalmin silifas. Ana amfani da injin wajen kankare silifas ɗin har sai ya yi silili, sai kuma a shirya don jigilar shi zuwa wurare. Florence Auma tana aiki a kamfanin na tsawon shekaru 14. Dole ta sa ta koyi aikin haɗa kayan ƙawa da silifas ɗin.
Started with washing, and then I started with blocking, and then I am the first female carver in this company.
Na fara da wanke-wanke, sannan na fara yin ƙananan abubuwa. Ni ce mace ta farko da ta fara aikin sassaƙa a wannan kamfani.
So I was carving.
Yanzu ina farin ciki saboda ina da ƙwarewa a fanni daban-daban a wannan kamfani.
Now I am happy because I have so many things. I have many skills in this company.
Ƙwarewarta ta ba ta damar iya sassaƙa kusan kowane abu kamar waɗannan da kuma ba ta damar shiga duniya don nuna basirarta. Makaremba ya gaya mana cewa ɗaya daga manyan abubuwa da suka sassaƙa mota ce da suka yi wa kamfanin Honda a Huntsville, Alabama. Aikin ya ci takalman silifas 2,500 cikin watanni 3. Ocean Sole a yanzu yana haɗin gwiwa tare da wani mai zane-zane daga Uganda wanda ke zaune a ƙasar Finland kuma yake da wani wajen nuna kayan basirar zane-zane a can, wanda ɗaya ne daga manyan ayyukansa na yau. Lincoln Kayiwa, wanda ya amfani da kaya kamar yumbu, granite, itace da gilashi, yanzu ya yanke shawarar gwada wani sabon abu da silifas. Kwanan nan ya yi tafiya zuwa Kenya don kammala aikin kayan ɗaki da za a ƙaddamar a watan Afrilu yayin bikin makon ƙira wato Milan Design Week a Italiya.
The project, it has 14 different pieces, so you're just seeing just three of them.
Aikin yana da fannoni 14 daban-daban, kuna ganin uku ne daga cikinsu, wanda ba shakka yanayin nasara ne, wato an yi amfani da silifas da yawa.
Of course, it's a win-win situation. The more flip-flops are used, means that the more flip-flops that are being the environment.
Wannan yana nufin an fitar da silifas da yawa daga muhalli. A gare ni wannan shi ake nufi da ɗorewa. A cikin shekarar 2023, kamfanin ya sake yin amfani da silifas 750,000. A wannan shekara yana da niyyar sake sarrafa miliyan 1.
Masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.